Billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Abin da ke da kwai, ka fahimci abin da ke da kwai. Isa Gaya, Isa Gaya, san da kake ma ɗiyanka ba san kirki ne ba, wallahi ba san kirki bane ba. Duk mai son ya daha ma ɗan shi baya zalunci wani mutum, wallahi duk mai son ya daha ma ɗan shi baya ya zalunci wani abu, wallahi ɗan shi ba zai abin kirki ba. Kuma ka cire shakka, duk lokacin da ka ɗauki mataki ga ɗan mutum, wallahi sai ya gane kunan shi kowa ne wannan abin. Ka cire shakka, wannan abin haka yake. Ku fahimci abin da ke da kwai, kuskure ne kun riga kun yi shi, abin da ba daidai ba kun yi shi, yanzu kun rasa da za ku yi. Shine abin da ke da kwai. A ƙasa akwai wata magana da ake hitowa ake huɗu, ake cewa mutum wai ya bada haƙuri, ya bada haƙuri, wai haƙuri. Ko mu ko ta buƙata muke ba. Mu almuhim dai ka fahimci abin da ke da kwai. Ni Isa Gaya, abin da ke da kwai, ni ina son wallahi abin da ke so gidan ku, gidan gare ku, wallahi gidan ka, ka cire shakka. In ka ga gidanka bai wace ba, sai Allah hana. Kuma lahin da kai Allah ne ya ce ai. Ko ka fahimta? Wallahi lahin da kai Allah ne ya ce ai. Gidan Adi akwai kwashabawa, akwai shakirai, akwai mutane wanda kwata-kwata akwai wanda ko bayyana su bai yi ba, da kaga na hau musu masu san abin da ke da. Alhamdulillah, alhamdulillah, an gode ma Allah. Kuma duk wanda ya sani ga zuciya shi ba gaira ba dalili ko duk wata masifa da za ta faruwa duniyar nan ko kan banza kan wiki yan na ko Allah kamar da mutum wannan abu wanda ke so na. Kuma duk sanda kake ma kuma Allah ƙara ma san da kake mana, Allah fifita ma fiye da haka. Assalamu alaikum.